أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، yau za mu tashi a karatunmu na balaga zama na uku insha Allahu. Karatunmu zai tashi akan tashbihi tamsili. Za mu ji menene ake nufi da tashbihi tamsili. Dama ai mun ji menene ake nufi da tashbihi. Muka ce at-tashbihu idan ma tashbihu sharakat ghayra an asha'an aw shay'un aw asha'an sharakat ghayraha fi siffa wa akthar bi alatin hiya kafun malfuza malfuz aw malfuza, shine tashbihi. To malam yau zai mana magana akan menene akan a cikin tashbihin akwai kara. Mun ji wancan karan kuma mun yi magana akai a samu tashbihi. Tashbihi ya kasu kala kala. Akwai tashbihi mursal, akwai tashbihi mu'akkad, akwai tashbihi mujmal, akwai tashbihi mufassal, akwai tashbihi baligh. Duk mun ji su wa'annan kala kalan tashbihat. To amma suna da yawa, he malam ya ciro mana guda biyar wanda suke tadawali akan wanda ma'ana ake ganin su ko da yaushe, su ne guda biyar. Mun ji menene tashbihi mursal, shine ma zukirat fihi al'ada. Duk tashbihin da ka ambaci ada shine mursal. Kamar ka ce ana kalma'i in ruditu safa wa idza ma zakibtu kuntu lahiban, ko ka ce ana kal asdi fil quwwa. To kaga ka ambaci kafin ada. To menene tashbihul mu'akkad? Ma kuzfal minhu ada, sai ka share ada, sai ka ce ana asadun fil quwwa, ni zaki ne wajen ƙarfi. Kaga baka ce kaman shi ba, to ka share ada, shi ne tashbihul mu'akkad. Sai kuma tashbihul mujmal, ma khuzfat minhu wajhu shibihi, sai ka ce ana kal asadi, sai ka ki faɗin kuwa, ni kamar zaki nake, amma baka faɗi inda kuke kamanceceniya da zaki ba, baka faɗi inda kuke kamanceceniya da zaki ba. To shine wannan tashbihin mene mujmal. Ya kuma tashbihul mufassal shine ma zukira fihi wajen shibi, shi ma kamar tashbihil mursal ne, shine wanda ka fahimci ka fa ambaci wajen shibi, sai ka ce mene ana kal asdi fil quwwa, ni kaman zaki nake wajen ƙarfi. Kaga ka ambaci mene wajen shibi. To sai na biyar ɗinsu tashbihil balig, shine ce ma kuzufa minhu ada wa wajen shibi, shine ka share ada ɗin kafin ɗin nan, ka share kuma wajen shibi inda suka yi tarayya, sai ka bar mushabbahun da mushabbahun bi, sai ka ce mene ana asadun, shikenan ni zaki ne. To karatun da muka yi wancan kare wancan sati kenan. To wannan sati za mu yi ta a tashbihi din. Akwai abin da ake ce ma tashbihi mene tashbihil mursal. Shi tashbihil mursal ai tashbih tamsili. Menene tashbihi tamsili? Wani tashbihi ne wanda ake cire wajen shibi da yawa a ciki. Maimakon ka ce wajen shibi da ka ce mene ana kal asdi fil quwwa, ni kaman zaki nike wajen ƙarfi. Kaga wajen shibi ɗin shi guda ɗaya ka cire kawai, shine mene wajen ƙarfi. Ba inda suka kai tarayya da zaki sai a ƙarfi. To shi tashbihi tamsili ba haka ba ne. Zaka misalta wani abu ne wanda kun yi kamanceceniya da abun nan da yawa. Ka gani? Wanda kun yi kamanceceniya da abun nan da yawa, kamar ka ce anta kalqirdu, kai kaman biri, anta kalqirdu fi tahrikat, kai kaman biri kake wajen kai komowanka. Yanzu misali kaga kai kana tafiya, biri na tafi, kana tafiya da kafa biyu, biri na tafiya da kafa biyu, kun yi kaman kun yi tarayya nan ɗaya kenan. Kana mari, shi ma biri na mari da hannu, kaga kun yi kamanceceniya. Kana da wayau, shi ma biri yana da wayau, kaga kun yi kamanceceniya waje uku. To ka dinga cire wajejenin ka ce kun yi kaman, to shine ake ce mishi Tashbihi tamsili. Ina fata kun fahimta, na yi abin da Hausa ne. To bari mu koma littafi mu ji abin da ya ce. Yawa, to shine malam nan mun kawo misalin tashbihi ta tamsili, muka ce wani tashbihi ne wanda za ka ciccire mushabbahat da yawa, waye wajen shibi da yawa ko shine kamar muka ce kai kama da biri wajen kai komowanka. Biri ka gani yana tafiya da ƙafa biyu, kai kana yi. Biri yana mari, muka ce kana yi. Biri yana gudu, kana gudu. Biri yana abubuwa da dama wanda mutum ke kaga sun wajen shibi da yawa. To shine malam ya ce a nan yusamma tashbihu tamsilan, ana ce ma tashbihi tamsil idza kana wajhu shibi fi suratun suratan muntaza'atan, idan ya kasance wajen shibi akwai abubuwan da aka cicciro da yawa, min muta'addidin da yawa, an cicciro abubuwa da yawa sun yi kamanceceniya. Wa ghayr tamsili idza lam yakun wajhu shibi kadhalik, amma ba a cewa tamsili idan aka ba a samu wajen shibi sun yi tarayya da yawa ba. Ana cewa tamsili ne idan wajen shibi sun yi tarayya da yawa, amma ba a ce mu tamsil idan wajen shibi ba su tarayya ba. To bari mu ji amsalai. Buhtari yake cewa huwa baharu sima wal judi fasdad minhu qurban tasdad min al faqri bu'dan. Yace shi dai abin begen shi na yaba abin begen shi ne, shi dai abin begen shi wal baharu sima, shi rahi ne na sauƙi, na tausayi, da kuma mene karamci, da karamci da bayarwa, shi rafi ne. Fasdar min qurban, kai kusanci da shi, ka kai kusanci da tasdar min alfaqar bu'dan, zaka nisanta da talauci. In dai kai kusanci da shi to zaka nisanta da mene, da talauci. To ya haɗa abin begen shi da rahi. Rafi ba ƙaramin baiwa ake samu a rahi, za a samu ruwa ko ba haka ba? A rahi za a sami kayan lambu, kaga sun tarayya. A rafi akwai sanyi, shi ma yana da sanyi. A rahi akwai ruwa, akwai ruwa, shi ma yana da ruwa wajen babbar ruwa kuma baiwa ne, arziki ne, to shi ma yana da arziki. A rahi akwai abubuwa da yawa da zaka cire, akwai huranni, akwai abin sha'awa. To kaga a rahi akwai abubuwa da yawa, to shi ma yana da abubuwa da yawa, shi yasa ya haɗa su da rahi. Waljudi, kaga a rahi akwai baiwa da bayarwa, to shi yasa haɗa su. Kaga wajen shi bi ba kankane ba ne a ciki, tunda rahi abubuwa da yawa, shi ma yana da abubuwa da yawa. Akwai sauƙi, akwai sanyin mu'amala, akwai bayarwa, kamar yadda rafi ke. To shi da ake cewa shi wannan tamsili. Umar Qaisi ke cewa wallaili kamawjil bar arkhasu dulahu alayya bi anwa'il humumi liyabtali. Kaga dare kaman me yake da suna, torokon rafi ke, dare kaman torokon rafi yake wanda yake sako fuka-fikin shi na bakin ciki domin ya jarabce ni. To torokon rafi kaga yana da ban tsoro, yana da yankuri ya koma. To shi ma duhun dare ya ga zaga ya yunkuri ya kaman gashi a gaban ka, kaman zai rufe ka. To haka shi ma torokon rafi yake da ban tsoro da baki da waye, kamar yadda shi ma daren duhun dare yake. Kaga wajen shi bi tarayyan su nan sai yayi yawa. Wa qala Abu Firash Hamdani, Abu Firash Hamdani ke cewa wal ma'u yafsulu bayna rawd zari fi shartin na fasla ka bisadil washi jaradat aidil uyuni alaihi nasla. Yace kaga ruwa wanda ke yanka tsakanin huranni a rafi mai gudu, kaga ruwan da ke yanka tsakanin huranni yana tafiya a rafi bai tsakanin gefen da gefen shi akwai huranni, to kaman wata dadduma ne ka bisatil washi jaradat aidil uyuni alaihi nasla, kaman wata dadduma ne mai shudi da fari da baki, sai a sa mata faran takobi kal a tsakiya.
To sai ya siffata ruwan nan, to shine takobin nan fari kal da yake tafiya. To haka nan farar takobi. To gefen wannan dadduma ai za ga gefe da gefenta akwai shuɗin hure, gefen dadduma akwai yanayi na shuɗi, akwai yanayi na fari, akwai na baki, ɗaya gefen ma haka. To shi ma gefen rafi haka za a gani, gefe za a gan shi akwai yanayi na shuɗin ganye, akwai na fari, akwai na waye. To shi ne ya siffata su. Kaga abu sun yi wajen shi da dama, ga fari can, ga fari nan, ga shuɗi nan, ga shuɗi nan, ga baƙi, ga baƙi. To wajen shi da yawa. To shine nan ake kira tashbih tamsili. Na'am, sai malam yake cewa wa qala Mutanabbi fi sayfid dawla, Mutanabbi yake cewa game da abin begensa, ya huzzu jaysh hawlaka janibaihi kama nafida janahai hal iqabu. Yace rundunonin yaƙi suna tafiya gefe da gefen shi. Kagan sarki ya fito, me kake gani? Ko shugaban ƙasa, za ga wannan runduna ta hagun shi, runduna ta daman shi, shi kuma yana tsakiya, ba haka ba ne? To shine ya siffata wannan tafiyar rundunar sarki ɗin nan ko rundunar shugaban ƙasa, yani bodyguard ɗin shi suna tafiya dama da hagu, shine siffata shi. Shine ce yahujjin jaishi haulaka janibai, ya ce rundunonin yaƙi suna tafiya gefe da gefenka, kama na fadat jana'ai al'iqabu, kamar yadda fuffukokin al'iqabu, wannan mai kaman babban tsuntsun nan wanda ke buge abu in ya same shi da fuffuke, to kamar yadda yake tafiya da fuka-fuken shi guda biyu. To idan ka ɗauki rundunan yaƙi na sarki na hagu, to shine kamar fuffuken wannan taguwan nan mai na hagu. Shi sarkin da ke tsakiya to shine kamar kan wannan taguwan. Rundunar yaƙi na dama kamar taguwan nan ne na hannun damanta, fuffuken damanta. To ka gani sun yi tarayya da dama, nan ya yi tarayya kamanceceniya da shi a nan, ya kamanceceniya da shi a nan. To shine wannan tasbihi tamsili, saboda sun yi kamanceceniya a gurare daban-daban. Wa qala Surri Irsa'i yake cewa ka annal hilala nunun lajain, ya ce kaman kai ka ce wata wanda ta fito a tsakiyar dare, wanda take mai haske ta fito kenan ba ta girma ba. To kaman ka ce nunin ne da aka yi na ruwan zinare. Idan wata na sabuwa ta fito, ai za ganta kaman yadda an zana nunin ne. To shine ya siffata ta ce kaman ka ce ta wata kaman nunin ne na zinare. Gurikat fi sahifatin zarqa, wanda wannan nunin ɗin nan sai aka sanya ta a cikin fallen takarda mai shuɗiya. To yanzu ka ɗauki wannan nunin ɗin nan da aka yi na zinare mai walƙiya, ka zo in ta bushe, ka zo ka sanya ta a cikin farar shuɗiyar takarda, me zai baka? Kaga nunin gashi tana walƙiya. To haka nan ita ma wata za a ganta tana walƙiya, ta fito sabon wata. Gefenta mene akwai shuɗi, ita ma wannan gefen farar takarda akwai gefen wannan nunin, gefen damanta shuɗi, gefen hagunta shuɗi. Ita ma watan da ta fito ai za ga taurarin wata gayi nan shuɗi gefe, shuɗi gefe. Kaga sun tarayya wajen wannan haske da wajen wannan shuɗi da ke sama da kuma na wannan shuɗi na farar takarda. To wannan shine tashbihi tafsili, saboda sun yi tarayya a gurare daban-daban. Ina ganin wannan shine karatunmu na yau insha Allah. Yanzu dai mun fahimci tashbihi tamsili, sun yi tare inda suka yi tarayya akan abubuwa daban-daban. Na'am, assalamu alaikum.